Jaruma Nafisa Abdullahi an haife ta a ranar 23 ga watan Janairun shekarar 1992. Ta kuma fara karatunta na firamare da kuma sakandare a garin Jos. Ta ƙarasa a Abuja. A shekara ta 2013 an dakatar da ita daga shirin fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood saboda karya doka. Ta karanci Theatre Art a Jami'ar Jos, sannan ta karanci ilimin ɗaukan hoto a London. Nafisa Abdullahi ta fara harkar fim ne tun lokacin tana 'yar shekara 18, kuma fim ɗinta na farko shine Sai Wata Rana. A shekara ta 2010, ƙarƙashin kamfanin FKD wanda Ali Nuhu ya ba da umarni, ta bayyana a cikin Nigerian film wato Nollywood mai suna Blood and Hyena tare da jarumi Ali Nuhu da kuma Sadiq Sani Sadiq. Ta fito a cikin fim ɗin da Aminu Saira ya ba da umarni wato Ya Ɗaga Allah Kalamu Wahid a shekara ta 2014. A fina-finan da Nafisa Abdullahi ta yi, ta yi Sai Wata Rana, ta yi Toron Giwa, ta yi Ummi, ta yi Zango, ta yi Ya Ɗaga Allah, ta yi 'Yar Agadas, ta yi Addini Ko Al'ada, Ahlul Kitab, Alƙawarina, Alhaki Kwikwiyo, Alhini, Allo, Auren Tagwaye, Baban Sadiq, Baɗi Ba Rai, Ban Kashe Ta Ba, Blood of Hyena, Cikin Waye, Ɗan Almajiri, Ɗan Marayan Zaki, Dare, Dawo Dawo, Farar Saƙa, Fataken Dare, Gabar Cikin Gida da dai sauransu. Nafisa Abdullahi ta samu kyaututtukan girmamawa da dama irin su City People Entertainment Award a shekara ta 2013, sannan ta kasance jaruma ɗaya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wacce ta zo ta ɗaya a shekara ta 2012. Jarumar ta karɓi kyautar girmamawa ta AMA Award a shekara ta 2015, sannan ta karɓi MTN Award a shekara ta 2016. Wannan kaɗan kenan daga cikin tarihin jaruma Nafisa Abdullahi. Sai a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin kaɗan daga cikin wani tarihin na wani jarumin ko kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai ta.